A yau zan koya muku yanda ake haɗa labari wanda bai kamata a ce kullum ka dogara sai abin da ChatGPT ko AI labarin da ya baka za ka yi amfani da shi ba. Yawan amfani da labarin da AI yake baka na sa ka rinƙa samun maimaicin labari wanda ya taɓa ba wani can, kai ma ya juyo ya baka, wanda da ƙarshe zai zama maka issue, especially masu amfani da YouTube. Bai kamata a ce ka rinƙa amfani da labarin da kullum ChatGPT ya baka ba, saboda sukan duba algorithm, yakan duba ya ga repeated, wato abin da aka taɓa yi kuma an ƙara maimaita shi, sai ya kasance ba za su ɗauke shi don monetization ba. To shine na ce yau zan baku hikima, matakin da ya kamata kullum mutum ya rinƙa ɗauka kafin ya samu labari a cikin ChatGPT. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin ChatGPT don ku ga tsarin da ya kamata a koda yaushe ku rinƙa bi don samun labari, saboda ai bai yiwuwa a ce kana da labari, ko a ce ba ma zai yiwu ba a ce baka da wai labari a cikin kanka. Fina-finai nawa ka taɓa gani? Na Turanci ne, na Indiyanci ne, na Hausa ne? Tatsuniya nawa ka taɓa ji a duniya? Abubuwan ma da suka faru a gaske nawa ka sani? To za ka iya maida shi zuwa labari. Shi yasa za ka ga wani in ya bidiyo ya ɗaura shi ya te viral, ya samu engagement, saboda ya yi wani abu daban wanda ba kowa ke irin shi ba. So ba tare da ɓata lokaci ba dai, ku biyo ni sannu sannu don ganin yadda za mu samu haɗa labari, sannan kuma mu gaya ma ChatGPT ko kuma mu kai shi duk AI ɗin da muke so ya tsara mana shi yanda muke buƙatar shi. Da farko dai za mu shiga ChatGPT ko kuma duk wani AI wanda yake jin sauti na magana. So amma za mu yi amfani da ChatGPT saboda shi ne kowa ya saba amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, gashi na buɗe shi. So da zaran ka shigo ChatGPT ɗinka, ya kamata ka zo da labarinka a cikin ranka, mai kake son ka yi. So ni abin da nake yi a nan gurin wanda kuma yake bani sauƙi gurin yin labari na shine ba dole sai na ɓata lokaci na yi rubutu ba. A'a, labari ne nake son zan ba ChatGPT. Zan ce mai ina son haɗa labari, ya bani labari na kaza, ko kuma in gaya mai labari na, shi kuma sai ya tsara min shi yanda ya kamata. Kamar yadda kuke gani, ko ka rubuta a nan gurin, ka ce ka rubuta labarin da kake so. Ba wai kawai da ka zo ka ce ma ChatGPT kawai, misali ka ce mai "Give me a story." A'a, to ko a story kake son ya baka, to in ka ce "Give me a story", to za ka ce story of wannan abin, give me a story of, sai ka fara labarinka da kanka. Kun fahimta? To kada ma ni in ɓata lokaci na, kawai abin da nake yi, da Hausa ma da Turanci duk zan gwamatsa mai shi kawai ya fahimci abin da nake so. Saboda kada ka ma ɓata hankalin, kada ka ɓata tunaninka, ko kada ka ba kanka wata wahalar jona wani Turanci mai zafi yawa. Saboda haka abin da za ka yi kawai, kamar yadda kuke gani, wannan S L, kun ga wani ɗan mic a nan gurin yawa, shi kawai za ka taɓa. Da ka taɓa shi haka sai ka fara bayani kamar yanzu. So kuna gani ga yanan na tura mai. To kun gani, gwamatsa gwamatsa ne in kun yi bayani. Kun gani, ba ɓata lokaci ne na rubutu na da Turanci ba ko da Hausa ko me, kawai surutu na na gaya mai. To a nan labarin yake. Kun ga na kawo labari na da kaina. Kun fahimci abin da nake nufi? Na kawo labari na da kaina. In kun fahimci lokacin da nake yi da gangan na ringa mistake kuma na ringa gwamatsa gwamatse da Hausa da Turanci, don me? Don ku fahimci cewa ba fa sai ka ba kanka wahala ba. Kamar yanzu misali na tura ma ChatGPT, kun gani gashi. Kun gani? Kun gani yayi bayani. Kun ga ya fahimci abin da nake nufi. Me ya ce? Kun gani? "Here is a clean cinematic story ready version of your idea." Kun ga ya san lallai idea ta ce, ba wai idea shi ba. Ku fahimci abin kenan. Ya ce idea ta ce, ba fa idea shi ba. Ga nan ya ce, ga nan structure. Kun gani? Flowing and ready for animation or video prompting. I keep the tone lively, lively, ga nan dai humorous da sauransu. Hausa friendly ending with a karin magana, moral proverb kenan. A inda da ya rubuta kenan fa. Kun gani? So abin da yake, kun gani gashi story. Kun ga story ɗin ko? Aka ce Kasango a sama. Kun gani? The aeroplane adventure. Kun fahimta? Inside a large brightly light aeroplane preparing. Kun gani, kun gani? To ba zai ɓata lokaci ba. Kasango dukkan ku ku kasance menene da sauransu dai a jirgin sama, babu tsalle, babu waye, babu ihu, kuma babu kaza, babu kaza. Kun gani ya bani labari. Kun gani, kun gani, kun gani, kun gani labari na ya fita. Yawwa, to wannan labari na ne. Saboda haka me ya rage?
Sai kuma ka san yadda za ka maida shi ya zama prompt na wanda za ka ƙirƙiri bidiyo. In ka so bidiyo za ka ƙirƙira, idan kuma hotuna za ka fara ƙirƙira kafin bidiyon, shi ma ga yanan abin da ChatGPT da ƙarshe ya ce ma. Shi yasa dole wani lokaci sai ka dawo ChatGPT, saboda ne za ka samu damar yin wannan abin kafin ka kwashe shi ka tai inda za ka tai. To misali sai ChatGPT ya ce mana, "If you want, I can." To kun ji wannan gurin yana da matuƙar amfani. In ka gama ba da labarin ka, ka sauko ƙasa ka ji me ChatGPT zai gaya mana gurin, saboda ya sa yana da experience na labarai da dama da ya taɓa yi, kuma ya bi irin wayannan ideoyin. To ya ce, "If you want, I can." Idan kana so zan iya ma. Sai aka ce na farko, "I can turn this into a full animated video prompt scene by scene," wanda muna buƙatar shi kenan. Zai iya turning ɗin shi into full animated, cikakken bidiyo na da prompt wanda zai baka daki-daki, scene by scene, abin da ya faru. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ya ce add dialogue in Hausa, zai iya sa Hausa a cikin, ai magana da Hausa. Biyu kenan. Create image prompt for each scene. Kun ga wannan ma kana buƙatar shi, wato zai ma creating hotuna na kowane scene, abin da ya faru. Sannan kuma me na uku? Expand it into a longer story with different direction you want next. Zai ƙara iya sa shi dogon labari, wato labari mai dogon zango, wanda har ma ka faɗi direction da kake son ka tai. So abin da zan ce mai a nan gurin, kun gani, abin da zan ce a ranka, sai ka sa a ranka me kake son scene ɗin duk nawa, scene nawa kake so ya faru. Kamar ni zan yi amfani da Grok ne, wanda kuma sakan goma goma zan amfani da shi. Sai in ce yawwa, "I want each scene to have 10 second." Kun gani, na farko kenan. Sai kuma in ce mai, kamar yadda ya ce kuma zai iya adding add dialogue ɗin, kun gani, sai in ce add Hausa dialogue. Abin da ya rubuta ne a sama nake sa mai Hausa dialogue, kamar yadda kuke gani. Sannan kuma sai na ce ga yanan kuma again na biyun kuma, create image prompt, kun gani, for each scene. Kun gani? To wayannan uku nake so da kawai in tura mai haka, sai in bari in ga me zai mun ChatGPT. Ga yanan, kun gani, kun gani, scene 1 ga yanan, sakan 1 zuwa sakan 10 ga abin da zai faru. Kun gani, ga abin da ya faru a cikin shi. Ga sakan na scene 2, ga shi nan shi kuma, kun gani, shi ma da abin da ya faru, komai ya jero mun. Kun gani? To kun ga a hankali ka samu abin da kake so. For example, ku duba ku gani nan, wannan shine bidiyon abin da zai faru na farkon nan, video prompt, kun gani. Sannan sai aka ce Hausa, abin da zai faru a ciki. To da wannan da Hausa duk zan tara gaba ɗaya. To sai wannan image prompt, kun ga wannan rubutun hoton da zaka fara kirkira kenan na shi wannan bidiyon naka, kamar yadda kuke gani. Sannan ga scene na biyu, kuna gani. Sannan kuma me? Ga kuma scene na uku, kuna gani. Ga kuma scene na huɗu, kuna gani. Ga kuma scene na biyar, kuna gani. Ga scene na shida, kuna gani. Kun ga scene na bakwai, kuna gani. Scene na takwas. Kun ga nan na haɗa labari na sakan goma goma so takwas. Kun ga ina da minti 1 da sakan 40 kenan, haka ne ko? Minti 1 da sakan 10. Kun gani, wannan labarin ya cika cif cif. So me ya rage min yanzu? Sai ya ce min, "If you want, I can also combine everything into a full master prompt." In ina so kenan. Create separate image prompt in camera menene style. To in kana son ya rinka sama camera da menene. Kun gani, wannan ma yana da matuƙar amfani in kana son kai bidiyon ka ya kasance a camera, wide camera, waye waye da short da menene, is very important. So haka kaga kana buƙatar wani ƙarin abu kenan, sai ka ce wannan yawa, create separate image prompt in camera style idan kana buƙatar shi haka. So wannan ma yana da matuƙar amfani, wanda shi ma zai ƙara sa abinka ya zama cinematic. Kun gani, camera style ɗin nan zai zama amfani, yana da amfani. Sai ka ƙara kwafa shi tun daga nan, kawai kwafa shi za ka yi, ka ce maka ko ka kwafe shi haka, ko ka typing ɗin shi, ko ka waye waye shi dai da kayi zai fahimci abin da kake so. Ko kuma misali, kada in ɓata lokaci na, misali maimakon a ce sai na rubuta shi, bari in koya muku kawai abin da za ku yi. Haka za ka kawai ka danne shi kawai haka. Kun gani? Kun gani? Kawai kwafa abin da kake so a ciki, gashi. Kun gani, gashi. Kawai sai in tura mai haka, ga yanan zai ƙara bani. Kun gani? Kun gani? So wannan camera style ɗin ne abin da zai faru kenan a ciki na image ɗin kenan. Kun gani? Na scene ɗin, abin da zai faru cikin image ɗin. Maimakon a ce sai hoton kawai za a bani zalla. Saboda kun gani, an bani wannan duk abin da zai faru ne a cikin Kyamara ɗin da sauransu, hoton yadda kake buƙatar shi, ga shi ma scene by scene har scene takwas. Kun gani? Ya kuma aka ce mai in wannan ga yanan, package all camera style prompt into one master list. Shi ma in kana buƙata. So abinda dai za ka yi kenan, abinda produce matching video prompt scene by scene. So a nan gurin in kana son ka ƙara ce maka ya ƙara maka sauƙi, sai ka ce, kana iya ce mai create another scene, create full scene with everything inside. Kamar misali haka, gashi. To bari mu ga me zai bamu. Gashi nan. Kun gani? Kun gani? Zai ƙara min da kyamarar da komai. Kun gani? Kun gani har da kyamarar, kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani ya sa har da kyamarar ko? To wannan zai bani sauƙin yin aiki na yanda ya kamata na bidiyon kenan. Kamar yadda kuke gani. Kuna gani? So abin da za mu yanzu kenan, na farko za mu fara generating. Yanzu mun gama bidiyon ya cika cip cip. Abin da za mu yanzu, za mu zo mu ɗauki ga wannan scene na farko kenan, wannan da kuke gani. So haka me za mu hoto za mu fara ƙirƙira, sai aka ce mai image prompt, gashi kamar yadda kuke gani. So a nan gurin ko ka ga dama kai amfani da ChatGPT ka ƙirƙiri prompt ɗinka, ko kuma kai amfani da duk inda kake so. Misali in ChatGPT zan yi amfani da shi, kawai sai in kwafi image prompt ɗin zan kwafa. Misali gashi na scene 1 kamar yadda kuke gani. Kuna gani? A nan gurin fa suna nihin image ɗin daban-daban zan yi su in ina son in yi su yadda ya kamata. Suna nihin image ɗin daban-daban zan yi su, wide shot, close up, menene da sauransu. In kuma ba ruwanka da su, so za ka zo kawai gurin na farkon ne naka. So ya dai danganta tsarin da kake so, saboda mu ba wai image ɗin za mu ci gaba da yi ba gaba ɗaya. Ina son dai in ba ku da yadda za ku haɗa labarin ku ne, amma bari mu dawo na farkon nan. Saboda kun ga wannan na farkon nan shi za mu kwafa. Kamar yanzu misali haka, sai mu kwafi wannan haka, kun gani? Yawwa. To bayan mun kwafi wannan, kun ga shine scene 1 ɗinmu a ciki. In kun lura shine scene 1, kuma shine wannan image prompt ɗinmu. To sai in ce ma ChatGPT kawai a nan gurin inda shi zan amfani kenan, create image for scene 1. Sai kawai in sa wannan ɗin, sai in paste abin da na kawo ɗin, gashi. Kuna gani? Kawai sai in tura ma ChatGPT. Kun ga ga yanan zai mun generating image ɗin farko. Za mu ga abin da zai faru a cikin image ɗin farko. Sannan kuma to a nan gurin ne idan mun ga dama sai mu nemi camera angles na duk wannan image ɗin shi ma kuma in muna so kenan. In kuma ba mu so, to daga wurin bidiyon mu sai mu camera angle ɗin duk za su iya faruwa ba tare da ka wani sha wahala ba. Yanzu bari mu jira mu gani image ɗin farko me zai bamu. So a taƙaice dai haka dai ake yin labari. Haka za ka samo labarin ka mai inganci kuma ka yi shi yadda ya kamata. Kamar yadda kuke gani, gashi ya gama image ɗin farko. Za mu ga me sakamakon da ya bamu. Yawwa, to kuna gani. Kun gani image ya fita. Kun gani? Wannan kenan. So na ga dama in bar wannan a matsayin image ina na farko, kuma ba zan fita daga cikin nan ba saboda in maintaining consistent characters. Idan kuma na ga dama na limit ina ya ƙare a nan gurin, sai kuma in mata in ɗauke shi in tai kuma inda misali in tai Grok image edit domin samun kuma sauran bayanin yadda ya kamata. Kamar yanzu misali ka gani, kun gani wannan na farko kenan, wide shot ne wannan. Idan kana so gaba ɗaya kana iya kwafa wannan. Misali bari ku ga wide shot ɗin, abin da nake son ku gane kenan. Sai ka sa maintain consistent characters. To bari ku gani. Kun gani yanzu zai bamu wide shot ɗin wannan. So a haka zaka iya tara shot ɗin da kake so, amma ko baka samu wide shot ko wani abu ba, a bidiyon ka za su fita. A bidiyon da zaka yi generating zaka same shi. So zai kasance wannan kyamara a cikin hoto ba mu buƙatar wannan kyamara angle da waye da waye, a cikin bidiyo ne muke buƙatar shi. Inda yanzu bari mu gani abin da zai bamu. Ina son dai ku fahimci meye ma'anar shi wannan shot shot ɗin. Wato yanayin ɗaukar hoton ne daga nesa, daga kusa, daga angle, daga ƙasa, daga menene, abin da suke nufi kenan. Saboda haka gashi nan yanzu muna jira Za mu ga ChatGPT abin da zai bamu. Bayan ya bamu wannan, sannan kuma sai mu matsa kuma zuwa kuma prompt, image prompt na biyu. Yawa. So bari mu gani me zai bamu, wannan sakamakon da zai bamu. Kamar yadda kuke gani, gashi dai muna jiran shi. So kun ga yanzu ChatGPT ya ce min ga sunan ya bamu, wanne kake so a ciki? In kun lura, wannan ga yanda yake, kun ga shi kuma wannan gashi. Bari kun gani, kun ga yanda ya taho. To idan duk wanda kake so, sai ka ce to wanda kake so kawai sai ka ɗauke shi. Idan kana buƙatar shot ɗin da kake so, idan kuma wannan ne kake so, shi ma dai yayi. Kamar yadda kuke gani, da wannan ɗin, wannan na farkon ya yi mana yanda muke so. So wancan da a cikin bidiyo zai kasance abin da zai faru. Kamar yadda wannan kuke gani, gashi. Kuna gani ga abubuwa nan kala kala, to muna iya saving ɗin shi. To yanzu abin da za mu yi kawai a taƙaice, sai kuma mu zo mu je kuma mu ɗauko prompt ɗinmu na biyu, wanda dama mun taɓa yin bidiyo irin wa'annan yanda ake generating hotuna a nan. Wannan kada mu ɓata muku lokaci a nan gurin. So a taƙaice dai mun nuna muku yadda za ku haɗa labarin kusan ɗinku kai tsaye ba tare da kun sha wahala ba. Yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu za mu koma kuma mu ɗauko prompt ɗinmu. Wannan na farko ne kamar yadda kuke gani. Ba mai wannan muke so ba, ba mai kyamara muke so ba. Ya gashi, wannan shine na farko. To sai kuma mu zo scene ɗinmu na biyu, gashi nan. Shi kuma sai mu zo mu ɗauki shi kuma hoton shi, shi ma kamar yadda kuke gani ga hoton shi nan. Yawwa. Sai kuma mu tai can ƙasa ChatGPT, ba ma mun je ba, nan gurin za mu rubuta shi, sai mu ce maintaining consistent characters, consistency. Sai mu ce create image for scene 2. Dole mu rinƙa gaya mai scene 2 don ya san me muke ni, duk da dai a chat ɗin muke. So amma hakan zai ƙara ba ChatGPT ƙwarin gwiwa gurin ƙirƙirar abin nan ɗin. Eh, ga yanan yayin wani rubutu wanda ban san me yasa ba. So bari mu gani menene na ce mai. Create image for scene 2. Ya ce here is a menene written YYY, consistent characters, media shot da sauransu. Yawa. So za ka sai mu ce create image. Gashi na zai mun creating image ɗin shi ma na scene 2 ɗin. To haka abin da za mu tai da shi daki. To yanzu kuna gani ga scene ɗinmu na biyu ya zama ready. Yawwa. To kuna gani da yanda abin yake a taƙaice kenan. So da haka yanzu mataki na gaba shine sai ka je ka creating bidiyon ka, wanda za ka je ka ɗauko scene ɗinka na farko, sannan sai ka ta inda za ka je ka creating bidiyon ka, wanda ba za mu ci gaba ba, za dai mu na farko ne kawai don mutane su fahimci abin da muke nufi. Saboda abin da muke so, kamar misali ka zo gurin video prompt ɗin naka, kuna gani ai ga inda video prompt yake nan. So haka za ka kwafi video prompt ɗinka haka. Yawwa. Sai ka tsaya daidai nan, ka shiga cikin image, amma ka haɗa nan dialogue ɗin saboda maganar da kake son ya faru ne a ciki. So haka sai ka kwafe shi haka. Da ka kwafe shi, sai ka tafi Grok ɗinka. Kamar yadda muka gaya muku, Grok ɗin nan dai sun ba da damar kwana 7 kai amfani da shi free. Ga yanan na zo cikin Grok ɗin. So abin da zan yi kawai, da na shigo cikin kawai danna gurin wannan create image ɗin kamar yadda kuke gani a cikin Grok. Sai ka zo gurin wannan ɗan hoton kamar yadda kuke gani, gashi na taɓa shi, sai in danna wurin animate ɗin nan. Da ka danna gurin animate, sai ka ɗauko wanda za ka yi amfani da shi. Kamar misali gashi wannan hoton na farko shi zan amfani da shi kamar yadda kuke gani. So bayan na kawo shi a haka ya gama uploading, sai kuma in zo gurin nan gurin in tabbata in duba setting ɗin nan a sakan 10 yake, sannan kuma a wannan yake, sai in danna wannan customize ɗin. Da na danna sai in rubuta abin da nake so ya faru. Dama na ɗauko shi kawai sa shi zan yi kamar yadda kuke gani, gashi na sa shi, sai kawai in tura shi. Yawa, da zarar na tura shi kawai sai in saurara ya gama abin da zai yi, sai in ga me ya mini.
Wajen da ba da fatan Na gabatowa.
So, kuna ga bidiyo na ya zama ready.
Wa alaikum salam, yau akwai abin kallo.
Assalamu alaikum kuka wajen da ba da fatan kowa ya daure belinsa, tafiya na gabatowa.
Wa alaikum salam, yau akwai abin kallo.
Kun ga aiki ya fita. Saboda haka me zan yi kawai? Sai dai kawai in yi downloading wannan. Sai kuma in je in ɗauko scene ɗina na biyu kuma me zai faru. Saboda haka sai in koma in ga me scene ɗina na biyu yake cewa. Kamar yadda kuke gani aka ce Kasongo stand at the front of the plane, giving, kun gani, exaggerated safety instruction, yana faɗin abubuwan da ya kamata da dokokin da ya kamata. Kamar yadda aka saba dama a cikin jirgi, in ka shigo sai an karanto maka abubuwan da za ka kiyaye da kuma idan abu wani ya faru.
Ta inda za ka fita in jirgi zai waye, ga inda aka sa seat belt ɗinka, ga abin shaƙan numfashi dai da sauransu, kamar yadda dai aka saba. Yauwa, da lema inda za ta fito da waye-waye. For safety dai idan wani abu zai faru wanda ba a fata. So Kwasango shine zai yi wannan bayanin yanzu. To shine a scene ɗin da zai faru na biyu. Kamar yadda kuke gani gashi. Sai aka ce me, sai mu gani shi kuma mai bidiyon ya ce "Kwasango stand at the front of" menene kayan nan, sai in kwafe shi haka. Shi ma sai in kwafe shi haka kamar yadda kuke gani. Shi ma sai in ɗauke shi. Da na ɗauke shi kawai sai in tafi Grok ɗina. Shi ma da na tafi Grok ɗina, already dama na yi saving wannan na farkon. So haka sai in ɗauko shi ma wannan na Kwasangon ya tsaya gabansu. Kamar yadda kuke gani, ina gaban ma yi downloading ɗin shi ba. So saboda haka bari in je ChatGPT in ɗauko shi. Ai na san na yi downloading scene 2. Kamar yadda kuke gani, zan ce in nemo hoton scene 2 ɗin. Yauwa, ga yanan tun. Kuna gani ko? Yauwa. To saboda haka sai in danna shi, sai in downloading ɗin shi. Ga yanan na yi saving ɗin shi. So da na dawo haka sai in ɗaura shi a nan ɗin, za ku ga ya fito a nan. Ga yanan na biyu. Wanda ko da da image ɗaya ni nake na samu daga ChatGPT, zan iya sarrafa shi a cikin Grok ba tare da na je wani abu ba. Kamar yadda za ku ga wannan gurin misali, zan nuna muku yadda ake editing hotuna a cikin lokacin da za ka ƙirƙiri bidiyo, wanda zai kasance bidiyon mu ne na gaba. Amma dai wannan za mu yi muku misali ne ku gani. Ga nan zan sa front ɗin bidiyon abin da zai faru. Ga shi nan na danna shi. Saboda haka za mu ga abin da ya faru a scene na biyu. To amma daga nan za mu dakata da wannan bidiyon. Bidiyo na gaba zai kasance bidiyo ne wanda ya kuke in ka samu hoto ɗaya na farko, ya za ka ci gaba da sarrafa shi wurin haɗa bidiyon ka mai dogon zango, kuma hoto ya fito, bidiyon ka hito da clear ba tare da damuwa ba. Shine bidiyon mu na gaba insha Allahu. Bayan wannan ya gama za mu dakata daga nan gurin. Kar ku manta da subscribing da kuma danna ƙararrawa don duk lokacin da muka aje bidiyo masu zafi irin haka masu amfani, za ku gan su da wuri ba tare da ma mun yi muku sharing ɗin shi a wani wuri ba.
A cikin wannan jirgi babu ihu, babu tashi tashi, ku daure belin ku sosai.
Yauwa, kun ga na haɗa scene ɗina na biyu. So kawai sai in yi downloading ɗin shi ma, sai in je in jona su a cikin video editor ta, sai su tashi tare.
Idan kun ga A cikin wannan jirgi babu ihu, babu tashi tashi, ku daure belin.
So haka dai abin yake.